الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayin Allah musulmai, muna gode ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa da rahamansa ya gwada muna wanga rana, ranar Asabar, wanda yau mun zo kuma a wurinku a kan An-Nujum Online TV, a kan program da muka ba suna Hayatul Ulama. A kan wannan yau muna tare da babban malaminmu, imamunmu, naib Imam Madina Central Mosque, mai suna Sheikh Ahmed Abdulrahman Isa Ladan, yana tare da mu wanga rana yau. Gabanin mu gwada babban malaminmu a kan wanga fili kowa ya gani sa, jama'a muna so mu ba ku labari. Wani audio ya zo daga Najeriya wurin babban malaminmu. Gaskiya dai sunan na ya buga mana kadan, amma kowa ya san shi. Wannan audio nan ko bidiyon nan yana da muhimmanci sosai. Muna so mu koma baya mu duba wannan ko mu ji wannan magana daga wannan babban malami daga Najeriya, sannan mu fara program insha Allah.
Gaya muku wani lissafi ku gani, ku je ku yi calculation. Wallahi galiban masallatanmu a Najeriya, majority, mafi rinjayen masallatanmu, wallahi limaman ba su da albashi. Na'am, aikin Allah suke, an yadda aikin Allah suke yi. Amma akwai laifi mutum yana yin aikin Allah kun taimaka mai? Yanzu kowa ya tafi kasuwa, kowa ya tafi ofis ɗinsa, kowa ya tafi hidindiminsa a cikin ku, amma limami ya fito muku da asuba, ya fito muku da azahar, ya fito muku da la'asar, liman ya fito da magariba, ya fito da isha'i. Wani limamin shi zai riga kowa zuwa, kuma sai kowa ya tafi ya rufe masallacin. Wallahi a ƙasar nan akwai masallatan da liman ɗin yake kiran sallah kuma ya tada iƙama ya limanci. Yanzu wannan mutumin da ya baku wannan lokacin, ku ku tafi kasuwanninku, ku tafi hidindimin ku na neman kuɗi, yanzu bai cancanta ku ware masa wani abu da za ku rinka bashi ya rinka rufa iyalinsa asiri ba? Yanzu al'umma musulmi, yanzu a haka za mu rayu, musamman mu yanzu 'yan ƙasashen Afirka ɗin nan, a haka ya kamata mu rayu? Sannan kuma idan liman bai zo ba, a zo a yi ta tsaki a masallaci, in bai zo da wuri ba ya makara, a yi ta tsaki ana cewa dan me zai makara, ko 'yan kwamiti su zo su zaunar da shi, sai ka ce suna biyan sa kuɗi, ko taro ba sa biyan sa. A zo ana tsawata masa ko ana masa magana saboda ko ya makara ko ya yi latti bai zo ba. Wani ma daga sahun baya zai ce a tada sallah kawai, ba za a jira liman ɗin ba. Amma fa ba wanda yake bashi kokobo. Liman ɗin nan fa yana da iyali, liman ɗin nan yana da mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya, liman ɗin nan yana da riga, yana so ya saka riga, liman yana so shi ma ya ci nama ya ji daɗi, yana so ya karya ƙashi, liman ɗin nan yana so ya ji zaƙi a bakinsa, liman ɗin nan yana so ya hau abun hawa shi ma, liman ɗin nan shi ma yana so ya ga yana da gida mai ɗan kyau inda zai rufa kansa asiri, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da zai aurar da su 'yan mata, liman ɗin nan yana da 'ya'ya da suke makaranta a jami'a, liman ɗin nan yana da ƙananan yara da ba su da lafiya, liman ɗin nan yana da iyalinsa da take cikin yanayin haihuwa, liman ɗin nan yana cikin kaza, liman shi ma fa mabuƙaci ne, liman fa shi ma ɗan adam ne. Amma me yasa yau wannan al'ummar ba su fiye kula da jagororin addinin su ba? Sai an ga limami ya canja riga ko ya canja mota ko yana fentin gida, sai a kama mitin a kansa, wai ina liman yake samun kuɗi ne? Wallahi sai an bincike shi. Saboda ba ku da kishi, saboda kuna da baƙin ciki, saboda kuna da damuwa. Ko kullum burinku a rayuwarku shine kada shugabanku ko jagoranku ya samu rufin asiri, kada ya samu ɗaukaka, kada ya samu ci gaba. Kowa yana jin daɗi ya more, ya canja riga, ya saka rigar da yake so, ya karya ƙashin da ya ga dama, ya hau abun hawan da ya ga dama. Amma banda jagoranka na addini baka so yayi, kana damuwa. Wani wai limamin su ya zo huɗuba a masallacin Juma'a, ya hau ya baza shadda haka, sai a Ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ina mutumin ne yake samun kuɗi? Ka ji irin wannan fa tunanin har yanzu ba mu rabu da shi ba. Wai ka ga shugabanka wai a addini, malamin ka wai ya saka riga mai kyau, wai ina yake samun kuɗi? Ina ruwanka? Tunda kai baka ba shi ba, baka masa hanya ba, baka taimake shi ba, to me yasa ka kuma na bincike akan ina yake samun kuɗi? Allah ya ɗoro maka ne, hakki ne akan ka sai ka gane abin da limamin ka, malamin ka yake ci, yake sha. Tunda dai kai ka bashi da yunwa ya mutu kuma Allah ya rufa mai asiri, me na sa ido akan shi?
To, bayan Allah, alhamdulillah, ina tsammani kowa ya ji zance wanga babban malaminmu daga Najeriya. Akan aka farko ni da wanku mai suna Khalid Abdulaziz, ina tare da babban malami na Sheikh Ahmed Ladan. Za mu mai maraba da zuwa, Sheikh, sannu zuwa.
Sannu ka dai, ya nan?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
A, ba gajiya.
Ya kai kawo kuma?
Kai kawowa dai ya zama dole ne, in ba kai kai kawo ba, halalinka ba ka samu.
Masha Allah. Allah Ubangiji ya muku.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya tsaya muku.
Amin.
Taimake ku, ya biya bukatun ku.
Amin, amin, amin.
To, Sheikh, ina fata ko cewa kamar ka ji magana da babban malaminmu ya yi, amma ya kira wai Najeriya, imamansu, rayuwansu da al'ummansu a Najeriya can. To, malam, za mu tambaya, kan da ka ji zance wanga babban malaminmu, to za mu komo da wannan magana shi a ce a cikin zamanmu, a cikin garinmu Ghana. To, farko mun tambaye ka, ya ka gani maganar babban malaminmu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode ma Ubangijin Allah, muka yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake shine cikamakin annabawa, muka yi ma jama'a sallama na musulunci, sallama kenan na mutanen aljanna. Tsiran Allah da albarkunsa ya tabbata a bisa ga al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaskiya ne, ni da kainan da na ji wanga ko kuwa na gan wanga video, gaskiya raina ya bata, musamman domin a ce wani wuri kamar Najeriya, na ce ma musulunci ya shiga Najeriya ma before ya shiga kasan Turai. Kuma in za a doki cikin Africa ko kuwa West Africa, za a ce Najeriya cikakken gari ne na musulmai. Da su ya kamata ma su gane kamar malami ko imam ya kamata ya more, saboda ya samu hankali, ya samu natsuwa, ya samu sukuni, ya ci gaba da aikinsa, ya yi shugabancin mutane ba matsala. Amma maganan wannan babban malaminmu da ya faɗi, dole akwai inda ake yi, amma ba duka ba. Ya bari gaskiya na bakin ciki, kuma na gan kaman wani lokaci ganganci ne wanda ake yi ma imamai. Domin ke ka ce mutum ya bar aikin shi duka, ya zo ka gina masallaci, ya zo ya lead mutane ko ya shugabancin mutane cikin sallah. Imamu guda gudan nan shine azafar, Imamu guda gudan nan shine la'asar, Imamu guda gudan nan shine magrib, Imamu guda gudan nan shine isha, Imamu guda gudan nan shine alfajir, Imamu guda gudan nan shine sallan juma'a, shi ne sallan idi, sa'an nan sallan janaza, jana'iza in wani ya rasu, wasu imaman ma su ake kira su zo su yi wanka, su yi likafani. To irin wanga mutum yaushe zai samu dama ma iyalin shi? Yaushe zai samu dama ya yi wani aiki banda aikin da aka aje mai? She yana zaune ba komai, Ko rigan sawa ma ya gagare shi, yaran shi ba su zuwa makarantar mai kyau, ba su zuwa school mai kyau. Shi da kanshi rigan da zai sa da matan shi ma ya zama abin tausayi. To al'umma, in wanga abu ne za mu walakantar da imamanmu da malumanmu, to ina addu'anmu Allah zai karɓi? Ya yi wuya Allah ya karɓi addu'anmu. Saboda shi abin da malamin ya faɗi yana da gaskiya, kuma abin da ke abkuwa kenan. Allah sa mu duba wannan mu gyara.
To malam, bari in tambaya, in yi wanga tambaya. To, aiki imamanci nan ko imamanci nan, shi kuma aiki ne ko imamanci ba aiki ba ne?
Wallahi imamanci ya fi aiki. Imamanci ya fi aiki. Ka gan wani lokaci in kana saye gaban mutane kana ba su sallah, imamun da ya zama Imamu ya shaida abin da nake faɗi. Bayan kan da mutane ke saye kana nauyi ne. Wani lokaci kana ka karanta Fatiha, sai ka manta kaman ka karanta Fatiha. Wani lokaci kul wallahu ahad gama da kanshi ma kana kuskure ciki. Akwai ayoyin da ka karanta su shekaru aro-aro cikin sallah, ya zo kai shi ka gan kaman kana mantuwa saboda gajiya ya fara zuwa maka, stress. Saboda shi aiki ne wanda ya fi kowane aiki. Ba aikin da ya fi wahala da fikihi na kanka. Ba aikin da ya fi wahala da Kur'ani na kanka. Ba aikin da ya fi wahala da za ka tashi a kan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. So shi ya kamata liman duka ana kiran sallah ya tashi, ko yaya yake cikin ayyuka, ya kamata ya tashi. Asuba wani bi liman bai samu kwana ba. Lokacin da za a kira salatun nan, lokacin nan ne zai samu kwana, dole ya tashi. To irin wanga aiki ya fi concrete, ya fi haza concrete, ya fi aikin limanci, ya fi driving from Nanga zuwa Tamale. Me yasa na ce haka? Domin ka gan kai kuskure, jama'an da ke bayan ka nan duka zunubin su ka haza. Saboda shi na ce muku aikin limanci ya fi kowane aiki wuya. Baka gan an je Imamu kwana biyu ko yaro kankani ne ya fara farin gashi ba? Ko yaro kankani ne, ko 20 years yake, ka gan gashin shi ya fara fari saboda yanda aikin yake. Amma wani bai sani ba, yana kallo kamar, "Oh, limanci zan shiga no, Allahu Akbar." A'a, ba haka ba ne. Ya kamata komi farillan sallah ka sani, sunnan sallah ya ka sani, kabli ka sani, ba'di ka sani, wanga duka kuma kana zaune kullum littafi na tare da kai. Ba malami wanda yake son ya yi aikin limanci da kyau da yake zaune ba littafi hannun shi. Wasu in ka je dakunan su ma kamar mahaukaci ne, waɗansu limamai, saboda ya ajiye littattafai yana so ya karanta yanda zai yi ya lead mutane da kyau, yanda in an tambaye shi wani fatawa game da musulunci ya faɗi yanda ya kamata. Saboda shi ba aikin da yake limanci.
To, malam, mun gode. To, idan haka ne, malam, zan kuma koma tambaya kuma. Idan haka ba wani aikin da ya fi limamanci Wuya.
wuya.
To, idan haka nan, limam ya kamata a biya shi ko bai kamata a biya shi ba?
Biyan liman, maluma sun yi ikhtilafi kai akan mazahib al-arba. Wasu sun ce a'a, liman bai kamata ya yi shugabanci ya caji a biya shi ba. Amma su duka sun dace kaman an biya liman kan malin daula ko kuwa baitul malil musulmin, sun dace. Amma in ya zamani kaman wannan liman yana neman taimako daga wurin, ana samun limamu yana da companies, yana da koman shi, to wannan liman ba dole ba ne ya ce a biya shi ba, ko ba dole ba ne a biya shi domin yana da wadata. Amma kamar limaman da muke samu ba komai, to ya kamata a biya shi. In ma daula, in ya zama kamar gari na musulmi ne, gari ya kamata ya biya shi kamar yadda ake biyan mutane daga bank.
Kamar yadda ake biyan mutane daga educational sectors, kamar yadda ake biyan teachers, to haka ya kamata a cire ma malami ratibin shi, bi ma'ana salary shi, ya zama garin musulmi. Mun fahimci ko? Amma in bai zama garin musulmi, muna da wani abu ake ce mishi baitu malil muslimin, inda musulmai ke aje kuɗin su da ake karɓan zakka, ake karɓan haraji, ake karɓan wani abubuwa da yake na musulunci ake sawa. To wurin ya kamata a biya malami wanda yake Imam, har a tama da ladan. Kaman inda ni na yi karatu haka Jordan, idan ka gina masallaci, kana kawo masallaci nan daga Wazaratul Auqaf, she a rajista masallacin. Limamin da za ka cire, Wazaratul Auqaf zai biya shi. Yaya ake ya biya? Bi ma'ana kuɗin da za ka karɓi fi sabilillahi na masallaci nan duka rana an kidaya, she a kai Wazaratul Auqaf. She su baka receipt kamar masallaci kaza ga kuɗin da ya kawo cikin bakwai kaza. To cikin wannan kuɗi ake cire ana me? Ana biyan limamu da ladan da ke wurin. Kuma ya zo ya kai daga wurin saboda sun ci gaba cikin al'amari. In ka gina masallaci, ka gina gidan malami da limamu kasa, limamu da ladan kasa, kuma suna karɓan me? Albashi. Ina tunawa akwai wani malami daga wani unguwan da su Malam Bawa suka zama daga Jordan. Wannan malami shi ke ba da sallah. Saboda ba biyan shi, wannan masallaci ba kai wa Awqaf ba tuku. An doke shi dai kamar yadda ake dokan limamai Ghana nan. Saboda shi ya ba da sallan asuba, ba ka gan shi kuma. Yana da wani lore kamar van. Shi je kwashe biscuit, toffee da abubuwa ya sa cikin za shi ya sayar. Domin shi kuma ya samu ya ci da iyalinsa. Su wa ke ba da azafar alasar wurin? Almajirai wanda suka zo karatun da suka zo masallaci wurin. So shin ka je azafar ba limamin nan wurin. Saboda ba ana biyan shi ba ne, kuma yana da iyali. Ka gan yadda abin yake. Saboda shi dole ne a biya malami. In ma in ya zama garin musulmai, ya zama ne kaman daga daular nan ke biya. In bai zama garin musulmai ma, amma musulmai ke da shi, su yi baitul malil musulmin, inda ake kai zakka, cikin zakkan nan ana biyan malam. To yau muka duba Haji Umar wanda yake imamunmu na Ahli Sunna ya zo da wani system, wallahi inda mun bi kai da kowane masallaci da ya biya imamun shi. Ya ce waqf, bi ma'ana kowa ke da masallaci, kowane wata kowa ya biya 1 Ghana cedi. An baka wani card, card nan daga January har December, 12 months, kana biya 1 1 Ghana cedi. Wanga na biya, in an samu mutane 100 suna biya, ai wannan masallaci ya yi wani store. Store na yana sayar da kaya, cikin wannan sayar da ake sayar ana biyan limam da ladan. So shi dole ne a biya wa, a biya liman, a biya ladan. Amma abin da maluma ba su dace kai ne kaman imamu zan je in ba da sallan juma'a, shin cajin ku kamar na ƙare ba da sallan juma'a ga abin da cajin ne, wannan ne maluma ba su dace kai ba. Amma sun dace kamar ya kamata a biya limam, imamu wanda yake ba da sallan juma'a ne ko salawatul khams da kuma ladan shi.
Alhamdulillah. Malam, mun gode. Jama'a, muna bari ku fahimta cewa har wa yau muna cikin The Life of Imam in Ghana. Maudu'u mu kenan yau. Rayuwar imaminmu a cikin Ghana. To, Sheikh, idan yanzu mun komo rayuwar Ghana. Ghana ba mu da wannan Baitul Mal Muslimin, ba mu da aukaf kamar kada ƙasar da Urdun da sauran garurukan Larabawa. To yanzu mu Ghana nan, to yaya ya kamata mu yi ta ɓangaren kula da imamanmu?
In dai mun yi gaskiya, da mun koma back baya kan ra'ayi da mu ya zo da shi, Chief Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Wasu garuruka cikin Ghana, waɗansu unguwa sun tabbaka wannan, sun ci gaba cikin rayuwarsu. Da kamar mu ɗauki example kamar Madina, masallatai nawa ke Madina da ake juma'a?
Suna da yawa. She a samu office wanda ya hada waɗannan masallatayya duka. Kowane Juma'a da aka yi sallan Juma'a, kowane masallaci ya kawo 100 Ghana. Muna da 10 masallaci guda guda 10 suka kawo 100 100 Ghana, muna da nawa? 1000 Ghana in a week. 4 weeks muna da nawa? 4000 Ghana. 40 million. Cikin 40 million ga, ko ba biya limamu ba ƙwarai, kara biya shi 10,000, kara biya shi 1000, a cire cikin a biya shi kamar 700. Ya saura cikin kowane 1000 akwai 300 zaune. Har haka kamin next week kuma, kamin wata ya mutu, ka gan kuɗi za mu tara muna biyan limamanmu. Da wannan ya kamata mu yi. Cikin wannan kuɗi ma ya yi saura, mu samu mu yi gina store gindin kowane masallaci. Kamar yau mun samu wannan kuɗi mun biya limamanmu, har wani ya saura, mun ga kamar wanga ba, bari mu je babban masallaci inda yake yana cikin gari, bari mu gina store. Muka gina stores ɗaya ɗaya kamar uku, aka hai. To wannan store nan, kowane masallaci 10 nan yana da me? Yana da rabonsa ciki, da kuma limaminsa da ladansa. Wallahi mu ya mu ci gaba. Wannan abin ganda Chief Imamu Ali Sunna ya kawo babban abu ne, amma saboda me? Saboda rashin sani mun share wannan abu mun yar. Sa'an nan wasu limamai kuma su ne sabab, domin da an ba mai shi masallaci ya kare, yana duban kamar yanzu ya zama liman, saboda shi yana alfahari da wannan, she ya manta kamar yunwa na jin shi da kuma yaran shi, wurin kwanan shi ma ya haye ne, in wata ya kare, in shekara ya kare, ya biya. To da ya kamata in an yi wannan office, she akwai form da komi da kowa da za a yi yadda za a yi a biyan liman. Wannan dole ne, domin ka doki mutum bai aikin komai, shi dai ya baka sallah, rasuwan kama shi zaka kira, a ce ya kamata ka biya shi. Amma ba daidai ba ne limamu ya caji ba, amma ya kamata mutanen unguwa su gane, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun nagartau, ba ku jin daɗin ibadanku face kun ciyar da abin da ku ke so. A ce waɗanda suke kwamitin masallaci, inda ɗiyansu ko ɗansu ne imam, yana da mata, yana da yara, kullum an same shi masallaci, saboda Allah sun yarda suna ciyar da yaransu da shi da kanshi? A'a, nan ne ya kamata mu duba. Ko da ba mu yi shi yanzu ba, ni na san dai akwai wurare da yawan da suka fara biyan limamansu, ko da bai da yawa. Ya kamata kowane masallaci mu koya. Allah sa mu dace, Allah ya yi muna.
To, Sheikh, idan yanzu wanga maganganu ka faɗin ga duka ba mu da shi. Ya sa yau mafi yawa imamanmu akwai gajiya. Bayan an yi wala an nemi ilimi, bayan an yi wala an tara littattafai, duk da rana ana koyo, ana neman ilimi za a ba mutane, amma kulansu bai da yawa. To, bai iya ya yi kamar kowane masallacin su da kansu su form kwamiti, ko kuwa kwamitin nan kuɗin da suke karɓan a neme cikin kowane wata ana ba imam ko da kadan kamar kan kai sani.
Eh, shi na ce maka kamar malam, akwai masallatai da yawan suka fara cikin masallatai su nan da kanshi su suka yi, aka samu shabab suka overcome komai, suna tara kuɗin Juma'a, wata ya mutu suna cire na liman, ko da dai da bai da yawa. Limam da ya san kamar akwai wani abu da zai yi mai wani abu ko exercise book yaran shi ya sai, so shi yana da hankalin shi kamar in wata ya mutu yana da wani kuɗi da zai yi ne zai karɓi. Wani ya ce kaman, to in dai ya zama ne haka, me yasa liman bai je ya nemi wani aiki kuma yana yi? Nan question ne kuma akwai jawabi. Ke ka ce liman guda guda nan ya yi maka azafar, liman guda guda nan ya yi maka la'asar, liman guda guda nan ya yi maka magrib, liman guda guda nan isha, liman guda guda nan asuba. She zamani kaman limamu na da shago daga kasuwar Madina, she masallacin shi na Madina Islamic. Da ya zo ya baku azafar, she ya koma kasuwa. La'asar shi ne bai da lori, wani lokaci zai kai wurin? So shi in ka je kamar su Saudi Arabia, Da waɗansu garin Najeriya, su Niger, su ya sunan shi Burkina Faso, su Mali, mu duka Afirka ne. Akwai waɗansu limamai an yi musu ni shago, akwai waɗansu limamai ana cika musu komai ne saboda su samu hankali su yi mai su karantar. Shi nashi ne. Kaje wani wuri kamar America, Canada da sauransu, su Europe, ku tambaya kamar imamai nan an buɗe musu office ne, daga ya ba da sallah she ya yi counseling, yana karɓan ratibin shi, yana karɓan kuɗin shi. Turawa kenan da su yanzu suka shiga cikin addini, duba abin da suka yi na ga mu musulmai. So shi mun ya mu yi cikin masallatayyan. Ku ce mini kamar America da Canada da Germany da sauransu, shin government ke biya? A'a, kuɗin da ake karɓan masallacin nan no shi ake biyan limamu da shi. Har ya kama cikin wannan kuɗi an yanka ma imamu ticket ya je hajji, ya je umra, kuma ba shi kadai ba, shi da iyalin shi. Wallahi mun ya mu yi, amma ba mu so mu yi.
To malam, mu ya mu yi ba mu so mu yi. To idan mu ya mu yi ba mu so mu yi, ya za mu yi imamin su samu kwanciyar hankali su yi muna abin da muka so?
Shi farko mu ji tausansu, mu gane kaman aikin Allah ake yi. Sa'annan mu ma mun taimaka musu, Allah ya taimaka muna. In mun taimaka musu, Allah ya taimaka muna. Saboda shi in mun doki wannan, to ka gan kaman mun ji sosai waɗannan limamai, mu taimaka musu su ci gaba da aikinsu na imamunci.
Malam, kafin na tuna, ina da wani dan wana malami daga Madina Zongo nan. Wani lokaci yana ba labari cewa kamar kada ka dazu, shi ne idan suna shi za ka je suna, shi ne idan mutum ya rasu, wani lokaci ke wanka ya ba da sallah, ya je makabir kuma a je a bisa a yi magawa addu'a. Shi kuma ne wanda cikin masashi shi ke magana batun kuɗi fi sabilillah, jama'a a ji tsoron Allah, a yi fi sabilillah, a yi nemo taimako ana ba. Amma wai wata rana ya tambaya kwamitin masallaci wata ba to kwamitin masallaci to batun kuɗi fi sabilillah, wai a'a, ke ba batun ka ba ne, ke batun fi sabilillah ba batun ka ba ne. Ma'ana yanzu ma imamu bai da anya ma ya tambaya batun kuɗin masallaci ya yake tafiya. To yanzu irin wannan nan ya ake shi?
Kagan farko mate lori in ya karɓi kuɗi wurin passengers, yana kai bank straight ne?
A yana ba driver ne.
Wani ne driver cikin masallacin nan?
Shi ne imam ne.
To in mate bai ba driver ya gwada mishi ga kuɗin, domin in an ba driver kuɗin, shi kuma zai je kai sales ya ba master shi ko. To haka ya kamata masallacin mu yake. Ba ce dai ku ɗauki kuɗi ku sa hannun limamu, amma ku zo ku gwada ma imam, imam kuma ya san account abin da ke fita. To shine kun ba imamu hakkin shi, kun ba shi girman shi. Amma ku karɓi kuɗi ku tai da shi, imamu ya zama shi sallah yake bayar. Wani bi ma in an ci kuɗin masallaci, farko shi a ce limam, baka ji ana ce kamar limaman ke cin kuɗin masallaci ba? To imamu ne wanda ba gwada mishi kuɗi, shi bai sa abin da ke tafiya ba, shi nashi ne yana drive ne kawai. Mate ya karɓi kuɗi ya saukai ta da shi, sai aka zo za a kama mate, sha zo a kama driver kuma. Wannan farko reni. Ba mu ce dai a kawo kuɗi a sa hannun limamu ba, amma a gwada ma limam, a bar limamu na samu access kamar gashi nan kuɗin da aka karɓi kenan. To na biyu, abin da ya sa waɗansu ma ba su gaya ma limamu shine mai wai in an gaya ma imamu kullum ya nemi rance, ya zo ku ba rance, eh, ya nemi rance mana, saboda shi ke ba ku sallah kuma talaka ne, kun san kuma talaka ne, kun kiya bashi, saboda in kun gwada mishi ya nemi rance. Kagan ko? Amma hakkin limamu ne inda yake ba da sallah a zo a gwada mishi kuɗin da aka karɓi. In imamun kuma yana da administration, shi kuma yana jot, hakkin limamu ne izan kwamiti suka sayi wani abu, su zo su gaya ma imam kamar mun sayi wani abu kaza, domin shi ne leader. Kuma ranar tashar kyama shi farko wanda za a tambaya kenan, ba mosque committee ba. Domin in ka yi sakaci, ke ke riƙe da masallaci aka baka kuɗin da aka cin nan, ke ni dalili, domin ka yi shiru ba ka yi magana ba. So shi abin da muke so, yan committee, idan ana karɓar kuɗin masallaci, a yi ƙoƙari a sa limamu ana bashi information abin da ke tafiya.
Allah sa mu dace.
Fine. Sheikh, ga wanda ce kuma idan muka fita wajen masallaci da kwamiti, to muna son mu tambaye kamar to al'umma da suke tare da imam a cikin wannan kwamiti, wannan community, wurin da imam ke ba da sallah, al'umma musulmai ba anya individually, fardiya, cewa kuma ba masu iko su tanya imamin su ba?
Community. Abin da ke ciki ne, idan imam kana ba da sallah wani masallaci, sai zama kamar mutum guda ke taimakanka, yana baka kowane wata, in ya zo ba shi fa,
Ya saura.
Ba wanda zai doki kuma. Inda yake ya kamata a yi aiki na jama'iyya, ko da an samu masu kuɗi kamar biyar ne da suke cikin masallacin, she suna mai suna gamuwa, suna bayar abin da za su bayar a aje ma Imam asiratin. Kuma wannan da suke yi nan, suna yi ne suna kusanta kansu zuwa ga Allah, suna yi ne saboda su samu ladan shi. Ka fahimci ko? Kasu yi shi kamar suna yi ne saboda dai imam ya samu kwanciyar hankali. La, ranar tashi alkiyama irin ladan da za su samu kan wannan, Allah ka dai sani. Mun san mutane da yawan da ke yin wannan, amma in ya zama mutum guda bai da karko, ya zo kai wata rana ba mai shi, shi ga yaran shi ba su continue. To shi ga limamu, amma in ya zama ana yin shi ne kan jama'a, shi ga gan kaman komai ya te.
To Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin.
Muna kira da babban murya zuwa ga Ghana duka baki ɗaya, masu kuɗin mu maza da mata, malam na gwada muna anyan aljanna, anyan alkhairi. Masu iko a yi ƙoƙari, unguwanninmu, garinmu, a tattanyan maluma wa khasan imamai masallaci mu da iyalansa ko da iyalansu, saboda su samu nasuwa, su iya su ba mu hakkin da ya kamata na ilimin da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu.
Amin.
To malam, akwai wani zance kuma shine imam ya kamata imam a ce kowane lokaci imam yana da tsafta, ya fito a cikin kayan masu kyau, alhamdulillah. A yana da lore, a yana da gida yana kwana. Ma'ana imam ko imamai sunan su ya kamata kuma suna da irin wannan.
Ji abin da Allah ya faɗi. Allah ya ce, "Khuzu zinatakum inda kulli masjid." Ko ba ayan Qur'ani ba ne? Ku ɗauki ado kowane masallaci. Yani ana son mutum zai je masallaci ya yi sallama, ya sa riga mai kyau, tauna ga imamu da zai ci gabanka. Ana son kullum ana gan imam cikin tsafta, shi ka ga mutane na gan haiban shi. Akwai wani liman, in ka bi shi man ka duba jalabiyan shi, kana gan kamar sallan ka bai tafiya. Ana son limam zaka sai gaban mutane ko kuwa da'iya, ba son ka sa kaya just like that, wai kana zuhudu, kana gudun duniya, baka son duniya. Don dai baka son duniya, kaka sa riga ma sam, domin ka zo duniya ba da riga bane. So shi ana son limamu yana dress yadda ya kamata, ya shiga cikin jama'a, mutanen shi da kanshi, wani su baki na wurin su ce, "Limamin su wa ke ga? Limamin mu ke ga." Kaka shiga cikin jama'a da kowane riga. Sa'an nan ana son liman yana da kwanciyar hankali, ko wurin kwanan ka ma yake ba wani self contained ba ne, single room ne. In wani ya shigo wurin ka ya gan kamar nam kana wuri mai kyau, sai a baka da girman ka. Liman ya kamata, liman moni ya kamata yana da lori liman, domin me? Ka gani wai za a yi rasuwa, in limamu bai da lori, to yanzu yake gira ya doki Uber. Uber kuma yana nisa, ka call shi ce yana nan gano. Shi ka ga ana zaune ana giran liman, masu batun banza suna batun banza. Kamin liman ya zo kai wurin late, wani ya tambaye shi, "Wani lokaci muka baka?" Amma da ce liman na da lore, within seconds da ya kai wurin. Saboda shi waɗanga duka ya kamata a tara liman. Ina tunawa Dr. Abbas, imamun kwatakwalawan Ghana duka, yanzu haka yana Kasuwan Garba, lecturer ne daga Kulliyatul Qur'an.
Ya ce da ya fita jami'a Islamiyya bayan ya kare doctorate, she wani mutumin Najeriya yana da wani kulliya daga Najeriya, da ya doke shi she wurin, da ya doke shi kai wurin, ya ce, "Malam, ka ya tuƙi?" Ya ce, "Eh, na ya tuƙi." Ya je ka mishi Benz mai lafiya, ya ce, "Malam, bai kamata kai da kanka ka yi tuƙi ba." Ya kawo mai me? Ya kawo mai driver.
Masha Allah.
To haka ake so ma malami. Ko ina za ka je, baka gani Dr. Sharubutu ba, lorin da aka bashi, da ya riga ya sauka, annan da kansu sun san kaman ga limamin ya zo.
Masha Allah. Haka ne.
Amma da yana tafiya da Chale Wote fa, imamunmu Sheikh Ibrahim, Imamu Ahli Sunna, ya sauka cikin lore, me kake gani? Annan da kansu, ha, in akwai taruwa ma, imamun ku ya sauka cikin loren shi, annan da kansu suna gan kaman ga imamu ya zo. So shi imamu ya kamata ya samu access to wadanga abubuwa duka, da lore, wurin kwana mai kyau, da kuma mai da kaya masu kyau. Wani gari imamu bai dunke kaya, ana dunke mai ne kuma sabo a kawo mai. Akwai wani mutum da yake yaran su sun yi karatu wurinmu daga Islamic, sunan shi Malam Hud, ya zama unguwan su Malam Audu ne. Yana da yaran mata, Allah ya mishi arziki, yaran mata ne da yawa, ya kawo su Islamic, Maryam Hud da sauransu, yanzu sun koma Kumashi.
Yusuf School, ina ganin ka zo akwai mata.
She me yake yi? Yana ya zo da riga zai bani, ya dunke sabo, ya zo iske ni masallaci na ba da Magrib, she ce, "Malam, na da tambaya." In na fita, she ce, "Nan ga dai bai yiwa, bari mu shiga Islamic, ka san da dare ne, in yi maka tambaya." Da na shiga, she ya mika mini wannan rubber bag, she ya kama hanyar she wuce. In na je na buɗe, riga ne sabon da aka dunke, kamar ya san ni ne, yana ba tela yana dunkewa. Kaga irin waɗanga mutane, me yasa? Domin wanga ya gane kamar limamu bai kamata ya sa kayan da bai da kyau ba. In ka sa kayan da bai kyau ka shiga cikin jama'a ba ayon ba, kaga manyan Kano za su fara duban limamu mu da abin da ya sa. Alhali ku ne ba ku sai mai, kuma ya sa sabo kuma ya hasada. Allah ya kiyaye mu.
To, Sheikh, Imamu ya sa sabo a yi mai hasada. To, wanga abubuwan da ka faɗi kuma ya kamata imamu na da shi. Ya kamata imamu na da lori. Ya kamata imamu na da wurin kwana mai kyau. Ababen duka mu Northern wa imam. To, me ne yasa mu wanda muke da shi ya kamata mu ba mu yi?
Rashin sani. Kaga in baka gane addinin ga ba, domin ka je Makka hajji, wani sun je Dubai, wani sun je Egypt, wani sun je Libya, mutanen Ghana gano, wasu sun je Nigeria nan, wasu sun je Mali. Ba ku gan yadda malumansu suke ba, ba ku gan yadda aka fada musu komai ba, ba ku gan yadda aka waffara musu komai ba. To me yasa mu ba mu ya mu zo mu yi irin wannan mu ba imamanmu? Sawa'un yan sunna ne, sawa'un yan tarika ne, dukkan limaman su nan duka ba kaddara su. Abin da yasa ka gan wani abu 40 days, imamun ya ci ya koshi, wallahi in ka zo mai 40 days bai zuwa. Ko ya tema bai hadama kan masa da kuma mai. Saboda shi irin wannan yunwan da ya ji mu malumma da almajirai, shi bari muka create waɗansu abubuwa saboda mu samu mu ci. Amma da an waffara muna komai, baka ga mutumin da ke aiki bank, salarin shi ba easy ba ne, saboda ba son ya yi sata. So in baka son limaminka yana zuwa wurin aure ko suna yana hadama, to ka waffara mai komai. Ya zama kana biyan shi. Saboda shi ya zo ya kai kaman ba, ana duban limamai kaman ko ina da suna ban gaya ma imamu ba ya zo. Saboda kuɗi na wurin. Ko ina da aure ban gaya ma imamu ba ya zo. In ya dai ji dai ya zo. Ina da addu'a ban gaya ma imamu ba ya zo. Saboda me? Sun san kaman wurin nan ne kuɗin wasu maluma, ba dukansu ba yake. Wani kaman chief imamu haka ba ka sa kuɗi hannun shi wai ka ba shi sadaka, mustahil. Wani kaman imamu Ahli Sunna wal Jama'a haka ba ka kawo kuɗi sadaka ka sa hannun shi wai yayi addu'a, mustahil. Domin sun riƙa karaman su, sun riƙa girman su, kuma Allah ya yi musu wadata. Amma sauran wasu maluma ƙananan, suke hadama kan wannan. Allah sa mu dace.
To malam, kai magana batun taimakon malumanmu ko kuwa imamanmu. Wurin rana na gani imamu ya ba da sallan gawa, ya kare, sai aka move. Imamu yanzu imamu na saye, bai da loren da zai doke shi. Kuma shi imamu na kuma zai je cikin makabira ya je ya yi magawan addu'a. Yanzu ne imamu na neman lore ko fasinjan lorin da zai doke shi kai shi. Kuma before ya kai wurin kuma ana sai ina imam, ina imam, ina imam. To irin wanga ire-iren ga kuma akwai masu iko da an yayi ma imam irin wanga taimako. To menene rashin sani ko tsoron yin wannan alkhairi, a ko ba so imamu kuma ya yi mai more ya samu kanshi? Wani abu ne masala wani?
Matsalar da duka shi nake faɗi maka nan. Kaga in baka gane addini nan da kyau ba, yana maka kaman addini nan kawai a yi sallah, amma sauran abubuwan nan duka banza ne. In baka gane mai gabanka me ya kamata ba, kai ya saura maka abubuwa da yawa. Mafi yawa waɗanda muke da limamanmu muke sallah cikin masallaci, ba mu san ya kamata ba. In mutum bai san ya kamata ba duka haka ne. Saboda rashin sanin ya kamata mu shi ya kawo muna limamanmu duka suna wannan abu. Ka gani an yi sallan gawa an kare an move, da an zo an ke kabari an sa ciyawan nan za a sa kasa, yanzu ake neman limam. Sun manta kamar sun bar limamin su baya. To in ba don wani albarkacin wani ya doko ba, ina tunawa an yi wani rasuwa, yaron Allah ji kanshi Audu da gangon Kenkere. Lokacin nan Malam Sasa bashi, Malam Abdullah kuma bashi. She aka kira ni, ina gida, aka call na da phone. She na zo, aka ce maluma duka ba su nan, so shi ka zo ka ba da sallah. Na zo na ba da sallah na kare. Lokacin ba lori, an move ne.
Ke wanda aka kira?
Eh, kowa ya move za shi.
Wanda ya kira ka fa?
Eh, she akwai Malam Isa Shagari. She na ce Malam Isa ya za yi? She na ce to Malam Isa, bari mu shiga gaba ba mun samu taxi mu doki mu te. Sa'an nan wasu shabab ke wucewa, she suka saya. She suka ce malam, she biyun su suka sauka, ce malam ku zo ku shiga lorin mu te. Ka duba irin wannan. Ka duba irin kowa da aka kare, kowa ya kama hanyar shi za shi. Kun je kabarin kuma in an sa gawan aka rufe da ciyawan, she kuna neman limamin da zai zo ya yi me, ya sa farkon kasa ya yi addu'a. Ashe da farko wanda bayan sallah an kare, farko wanda ya kamata ya ci gaba ma yana wurin shi da liman. To imamun kana da lorinka, in Allah ya maka dalili ko mutanen unguwa suka ji tausanka, ka gan kaman ka tun wuce, baka da problem. Wani lokaci zaka ga limamanmu sun je wani buƙata, an ba su abinci, suna riƙa da abincin hannunsu haka, in dai ba su da wanda zai riƙa musu, saboda ba lore, ba wurin da za su rufe asiri. Kagan wanga duka yana kawo renin limamai da maluma gaba. Abin da yasa ka gan kaman yanzu ka kai wani unguwa, samari bai son ma yi karatu ya zama liman, saboda me? Ya gan walakancin da ke gaba da ake ma maluma. So shi wannan rashin gane ya kamata shi ke kawo wannan. Allah sa mu dace.
Bayan Allah, kun ji maganan bakin naib imam daga Madina Central Mosque, Sheikh Ahmed Abdulrahman Isa Ladan. Zance da ya yi, zance yana da muhimmanci. Bayan Allah, wanda jalla wala ya yi muku wadata, ku sai aljanna da kudaden ku. Mu girmama imamanmu, imaman da mu muka doke su muka sa gaba wa su ci gaban mu, ya kamata mu nawa ne ya kamata mu kula da su. Kamar kan da malamin mu daga Najeriya ya yi magana da aka ji dazu, imamun muka ce su duba muna masalatayya, ya ba mu sallah asuba, azafar, la'asar, maghrib, isha. Ya zo ma bayan maghrib wasu imaman ma suna dawa tsakanin maghrib da isha.
Wannan alamar ga da ilimi aka yi da shi, ya fara duba littattafai kenan saboda zai ba da amfani. Saboda za mu taimake shi ko za mu tambaye shi wani magana da ya ba mu jawabi, ibadar mu, rayuwar mu yi kyau. To waranga mutane ashe su ne aula mu yi ƙoƙari mu yi musu hidima saboda samu nasuwa. Don gaskiya wasu imamin mu Ghana ba kyau, ba kyau sosai. Yana da ban tausayi da takaici a wurin su lokaci, wurin su unguwa. Ya sa muna kira masu kuɗi mu, masu iko, ka kira kuɗi ka sai ma Imamu lore, ka sai mai gida, kana biyan shi kuɗin wata, in ma kai kadai ne ko mutane uku ne ko jama'a a yi taruwa ne, inda mun san amfani da ke ciki da mun ta buga juna a wurin wannan taimako. Amma ban da wannan ba mu iya mu yi wannan kuma ba, sai dai walakanci wurin su, reni wurin su. Ya za ka rena Imam wanda ke ba da sallah? She ka ce kana so yi maka addu'a buƙatar ka biya, alhali kana rena shi kuma kana sai bashi kana sallah. Ya kana so Imamu ka ji kunya, ji yunwa, alhali yana kana sai bashi kana sallah? Kun ga ba daidai ba ne. Ya kamata mu komo. Kuma malam ya ce taimakon da za ka yi ma Imam duka ladan za ka samu gobe kiyama. Malam, bari tambaye ka, akwai waɗansu ma idan mai shi kuma ya gani malami shi bai yi mai ba, shi jalla wa ala ya ce idan ba ka yi mai ba, na kawo wanda za su yi ma wannan Imam. Shi aka yi ma wannan Imam, shi ka gani wurin su kaman bakin ciki kuma.
Wannan hasada kenan.
Na'am.
Wannan mai yin haka bai ci gaba da. Alhasud la yasud.
Na'am.
Duk mai hasada duka bai ci gaba da, because kana challenge da Allah ne. Allah ne ya gan dama ya kawo wani. Ka fahimci ko? Ya zo ya aje makami saboda shi ya taimaka. Shi ke kana hasada kai bai yi. Kana hasada kai baka samu, sa'an nan kuma baka kai fada da Allah. Wannan ma ya je kwanta, kana ji akwai wasu abubuwan da yake da ban takaici.
Na'am.
Shine Imamu ma ya yi ciwo a kwantar da shi daga Korle Bu ko 37 ko Ridge, family shi za su yi fama wo. In operation za a yi ma Imam, masallaci ba su su tara su bashi.
Hawla wala quwwata illa billah.
Wanga abu yana happen cikin waɗansu community musulmai wanda yake imamun su ne da ya yi rashin lafiya ya je hospital ko APC, masallaci bai ya yase ba. Wanda dai na kan kaman ya yi wani ƙoƙarin lokaci, shine Sheikh Muhdi, shi ya bani wannan labari. Wai akwai masallacin da yake ba da sallah kaman daga Alajo ko nani, ba Alajo ba ne, wani unguwa haka. Baban nan gaskiya Allah ya mishi arziki, ba moshe ne.
Masha Allah.
Da ya samu accident, kafan shi ya karye, da ko tasuwa bai ya tashi. Sheikh Muhdi yana nan yau, shi ya karanta min, ya bani wannan labari. Baban ga ya je saya daga 37 ko Ridge ne, ya ce ma doctor, ina son wanga malami ya tashi ya tafiya.
Allahu akbar.
Shi aka ce in kana son ya tashi ya tafiya, she kuɗi, ya aje kuɗi. Yau Sheikh Muhdi ba yana tafiya ba?
Na'am.
Ya doki ni personally from gidan shi daga Dodowa, muka je muka gaida baban.
Allahu akbar.
Kamar daga abin kai unguwa kai. To irin waɗanga mutane ba su da yawa. To irin wanga mutane ne in kai mai addu'a yana zuwa. Ya ce wanga malami ne, malami kuwa in ya bar unguwa dufu ya zo, ga malamin ga ya samu accident, kafan shi ya karye. In dai malamin ga ba same shi ba, wa zai yi shugabancin masallaci?
Na'am.
Saboda shi na ajiye wanga kuɗi ba, ni abin da nake so ne a ce malami ya tashi ya tafiya. Kuma gaskiya cikin ikon Allah an yi magani, Sheikh Muhdi ya tashi ya tafiya. To haka muke so in society mu. Amma nawa ne malami ya yi ciwo ma, Imamu ya yi ciwo yana gida ma, mutane nawa za su zo ziyaran shi? Imamu da ke ba su azafar da lasar, azafar ba su gan shi ba, lasar ba su gan shi ba, isha'i ba su gan shi ba, sun tambaye ma malaite. Aka ce malam bai da lafiya, so nawa aka zo maka ziyara? Al'amarin limamai Afirka wa khasatan Ghana yana da ban tausayi. Kuma yawan magana, kana ji, yawan magana, khutba, gwada karatu, ba da sallah, Wallahi kana ji jiki jikinka, wani bin ka je kai kwana kamar buga ka ne. Da ya kamata kowane malami, imam, yana da doctor khas wanda mosque committee suka samu suka aje, da ya ba da sallah ya je a duba jikin shi. Ya kamata. In baka lura ka samu BP cikin ba da sallanka, cikin al'amuranka na da'awa. Wani ya yi maka batun banzan, ka je baka kai kwana. Da ya kamata kowane malami, kowane masallaci, committee nan ko society nan su samu mai doctor, special doctor, yana zuwa check up kowane lokaci. Amma muna yi sam, abinci da zaka ci ma ya gagare ka. In an gan diyan malam ya sa rigar ya gige, duba malam kenan, duba diyan shi. Allah ya ji tausayin mu duka.
Bayan Allah, Allah ji tausayin mu. Halwa yau muna kan maudu'in mu wanda muka ce the life of imams in Ghana. Hayat ulama in Ghana. Bayan Allah, farko mu ma baban mai kuɗin wanda ya ɗauki nauyi malamin mu Imam Muhdi, Allah ya saka mai alkhairi. Da sauransu ire-iren su, Allah ya saka musu alkhairi. Suna ba su yau ba, amma Allah wanda ya saka musu alkhairi. Wanda suka sauro muna neman su kuma a zo, Allah wanda ya kara arziki. To malam, ina ganin lokaci, saboda lokaci akwai tambayoyi da yawa. To shi mu ce gane nan laifi ne a samu mutum ya gina gida ya ba imam? Laifi mutum ya sai lori ya ba imam? Laifi mutum ya duke riga mai kyau ya ba imam? Laifi ne?
In dai mutum ya sai lori sabo ya aje for award waɗansu abubuwan da aka yi na rayuwar duniya, ashe wanda ya fi a yi ne a ce an sai lori an ba limam, ko second hand, kaka sai abin da sabo.
Home use.
Home use. Ba laifi ba ne ka gina gida, ko da ba self contained ba, single room, ka ba imam, ka gani me Allah zai maka. Ba laifi ba ne ka zo ka kwashe yaran malam ka ce ni zan biya muku school fees ku har su kare karatu. Ba laifi ba ne. Amma shi ne nake ce maka, word guda nake ga ba san ya kamata ba. Eh, ba san ya kamata ba. In dai ka san ya kamata, wanga abubuwa kana yi ne da farha. Kai da kanka ka duba, banda in kana nan kai ma wani kyauta, ya kake gan zuciyanka? Kana feel happy. Balanta ce kai ma malami. Wani ma in ya sai maka wani abu, kai, rigan ga malam isa ga sadan shi, Najeriya na sai mai o. Najeriya na sai mai, a Ghana ce sai maka.
Ai wannan malam ba lada ko?
Ladan ka ya rushe kenan mana. Eh mana. Domin ka yi shi ne ka ba malam, ka zo cikin jama'a kuma kana faɗi. Eh malam, wallahi last year na kai shi Makka. Wace ka ce? Yi shiru kawai, ka kai malam Makka. In malam ya faɗi daban. Domin akwai maluma da yawa, wani na iya zo musu wani alkhairi su zo su faɗi. Akwai wani kuma ya ce maka kaka faɗi, kuma in ya ce maka kaka faɗi, wallahi amana ne kaka faɗi. Domin fadiwanka ya yi bar waɗansu maluma ko su yi hasadan shi. Wani bi wani na ɓoye zo baka 1 million, 2 million, ya ce maka malam shiru, ƙarfin shi, gwargwadon ƙarfin shi kenan, kai zai ya taimaka. Shi ke maka fita waje, wani wallahi kullum yana bani kaza, kayan ka create mai ne wani hasada kuma. Allah sa mu dace.
Malam, Allah ya saka.
Amin.
Ina tunawa malam, wani malam ya taba ya bani labar cewa yana ba da sallar masallaci imam, yana gwada yara kuma karatu a cikin masallaci. Da ya yi ciwo, an kai shi 37. Kamar farin azumi, wata azumi, har malamin ya samu lafiya, a cikin wannan masallaci ba samu na jagir shi.
Allahu Akbar.
In ji magana shi wai fashe yaran makarantar da yake gwada musu karatun nan.
Yes, su ne.
Su kuma ne suka tattara kansu.
Suka yi kuɗi Allahu Akbar.
suka samu kuɗi.
Allah saka ma yaran nan alkhairi.
To irin wanga ma, irin wanga imam, ya komo lafiya, ya zai yi Ci gaban shi ba.
A'a, aikin Allah yake. Wai uridu an tabu'a bi ismi wa ismika takunu min ashabin nar.
Na'am.
Saboda shi ku kun kwashe zunubin malam kenan. Even ziyaran malam ma ladan ba ku samu wannan lada ba. In dai na da wadata, ban fushi da gidan Allah. Na zo in ba ku sallah. Amma ku ku dinga yin abin da kuke yi har mu gamu wurin Allah. Kawai baka fushi, in ka fushi kace ka bari, ba football match bane, ba team bane, ba politics bane. Wanga addinin Allah kake yi. Kyale su. Eh, Allah ya san yadda zai yi da kai. Wai i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kullum maganan gaduwa na zana cikin daki na. Wallahi ka dunga yin aikin Allah. Allah zai shaida aikinka. Wa rasuluhu, annabi ya shaida aikinka. Wal mu'minun, mu'mina sun shaida aikinka. Ina faɗi kaman loren gan na samu na up and down da shi. Ai ba mutane Madina suka sai ba. So nawa nake hidima Madina. Wani ya fito nisa har France. Ya zo gan kaman, oh malam, kai imamu ne, domin ya yi sallah bayan mu. Ya ka kana tafiya ba lore, ya kamata kana lore saboda komin ka cikin da'awa yayi fast. Ya so wanga lore. Saboda shi, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. In ma wanda zai taimaka maka nan ba cikin community ka bane. Ban san me shi ba, bai san ni ba, ziyara kawai ya zo kan mu'assasa. Amma kaga abin da ya zo ko? Inda na ce na bar batun sha'anin da'awa, da kaga da wanga bai zuwa kenan. Saboda shi wanga lorin na da'awa ne.
To malam.
Aiwa.
To idan mutum ya fito nisa.
Ya.
Ya zo wurinmu, sai shi kuma ya gani kaman imamu ya dace yana da lori.
Ya.
Saboda dawon shi ya yi fast.
Aiwa.
To mu da ma imamu ke ba mu amfani. Muna tare da shi. Muna saya bashi, muna sallah. Muna zama yana yi muna Wa'azi.
Fatawa.
Yana kai makaro, yana muna bisu mamata. Yana zo yana muna aurayya mu. Yana muna sunan mu. Wato mu ba mu gani kaman wannan irin malamin ya dace mu sai mai lore.
Shi na ce maka in baka san ya kamata ba, ba ka san inda zaka sa kudinka. Even akwai malumma da yawa yanda suke da lore. Suna da lore, lorin su ya bata. An kasa a je a gyara. Eh, lorin malam ya bata. An ga malam na zuwa masallaci da lore kullum. Amma lorin shi ya bata, an ga ya hire lore, ya doki Uber, ya zo sau biyu. Bayan an tambayi malam kaman ba, malam, yaya aka yi da lorinka? Dada ana sallah masallacin kuwa, kuma akwai masu arziki. Malam ya ce me, oh, lore na ya bata, bari mu je mu gyara maka. Wannan ba shi ciki. Waɗanda suke yin wannan ne anna. Da an samu pastor yau nawa za a je a cire mai sabo, saboda aikin shi ya yi fast, ya zama kwanciyar hankali. Amma mu musulmai, Allahu Akbar. So shi kullum muna complain talauci. In dai gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi bai magana haka face ai mai wahayi. Annabi ya ce kowane safiya mala'iku biyu ke sauko, guda na ce Allah wanda ke ciyarwa, Allah ka kara mai, wanda yake rikewa, Allah ka rage mai, ka yi shi talaka. To in dai haka nan ne cikin musulmai mun samu talakawa da yawa.
Allah ya kiyaye mu.
Ya kiyaye.
Malam, karshe wai sauran muna wani lokaci kankani. Buga ƙarfi muke. Wani rana wani ya gani ni muna tafiya, she na doke shi cikin lori na, amma kana gaba za mu wani wuri.
Okay.
Magana da ya faɗi ya ce kaman, kai, yanzu malama sun ki yau. Mana malam shi bai kamata ya zama lori mai kyau ba.
A sam, turo turo. Kuma na tabu na irin na usun nan wani. Sai kamata ba laifi
To, irin wanga ya za a yi mu samu sakiya, malam, karshe?
Eh, abin da ke ciki ne ba, ka gani, harshen mutum in ya fita da wani magana yana cikin zuciyar shi. Hasadan nan guda guda kenan. Su suna son ba, in an ce malami, to an kamata a ganka kai baka da komi. Kuma ba haka bane. An yi tafiya An je kasan Turai, Turai yaushe su America da Canada ga yaushe addini ya shiga wurin su, amma sun gane kamar malami ya ga yanda ya kamata a yi mai. Ka fahimci ko? Saboda shi irin wanga mutum sai mu yi mishi addu'a Allah ya sa ya sake ya wanke zuciyan shi. Wa inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. Zuciyan shi na akwai problem. Saboda shi ya kamata yi ƙoƙari yawan istighfar, ya yi yawan sadaka, Allah ya share. Domin man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wanda yayi kiyayya da masoyina, wanda yayi kiyayya da waliyi ne wanda mai so ni Allah shine malami, to me shi nan yayi shiri yayi yaki da ni. Kai ka yaki da Allah? To shi ku bari in za mu yi magana da limaman mu, in za mu hasadan su mu ɓoye ma, kan mu fito da shi fili. Allah sa mu dace.
Malam, Allah wanda kiyaye ka.
Ya gama da kai.
Malam, ina ganin ƙarshen mu ke da lokaci muna karewa, maluma aya ana daga muna anu. Malam, ina gani next week idan ya ba ran lafiya muna lafiya, ya kamata mu komo domin muna samu labarai kuma wajen maluman makarantar yara. Maluman makarantar yara kuma su kuma suna da problem wurin. Wajen biyan kuɗin wata saboda ladi da kaza. Ya bai su makarantar mu nan ma ana lose maluma.
Da na roki a bani wani one minute kawai in yi wanga. Ka gani abin da ke ciki ba, kullum na faɗi, in mutum ya rasu aka ce yana da bashi, wake bin shi bashi? A tambayar na yaran shi ke zuwa makaranta. In an tambaye na yaran shi ke zuwa makaranta, a tambayi malam nan kama mutumin nan da ya rasu ga kuma shi ya biya kuɗin yaran makarantar shi? Domin da yawa in ya da yaron shi makaranta nan, in aka ce school fees, kuɗin makaranta shi fita nan, wannan kuma bashi ne wanda ya kamata mutum ya rasu a tambaya. Sai dai malam ya ce ya yafi, amma waɗannan maluma mun ignore wannan. Yaran ka na zuwa makaranta, yaron mutumin ganda ya rasu za mu yi sallah kan shi nan, banda bashi na shi da mutane, yaran shi na zuwa makaranta, eh, wani bashi ke tsakanin shi da malam da bai biya ba?
Malam, za ka ba bisa mutane.
Eh, saboda shi wanga case na mun pause, next week in Allah ya yarda mun zo mu ci shi.
Malam, wani minute, kai ba wasu mutane ka bayan da kai su kai dai da su.
To, ina gaida farko malami na Malam Abdallah, Allah ya kara mai karama. Ina gaida malami na kuma malam, ina ma malami na Malam Sasa addu'a, Allah ji kanshi. Sarki na na Madina, Baba Alhaji Ahmad Sa'id, shi kuma Allah ja zamanin shi. Sannan akwai wata uwan mu, uwan maluma, Ajiya Kadi. Ajiya Kadi, ina mata addu'a Allah ja zamanin ta, da kuma Ajiya Larai, Allah ya bari mu zama lafiya. Na ƙarshe ban manta da sarki na ni da kai na sarkin Kotokol, sarkin Wangarawa na Madina, Alhaji Afalla, sun rafanai na kenan, shi kuma Allah zama da shi lafiya. Aikin masallacin Allah ya te. Ƙarshe Ladan family, Allah zama da mu lafiya, Allah sa mu ci gaba cikin al'amarin nan. Zan saya da addu'a na.
Gode, muna gaida Sheikh mu Sheikh Ahmed Abdurrahman Isa Ladan Nabi Imam daga Madina, Jalla wala saka mai alkhairi. Kuma ban manta da gaisuwa zuwa ga maluman da suka zuwa a Nujum Online TV, kamar Sheikh Salisu Hussein muna gaida shi, Sheikh Munir Tawfiq muna gaida shi, Sheikh Musa Khalid Diana muna gaida su duka baki ɗaya da sauran maluman ku baki ɗaya. Sannan zan koma ƙarshen gaida manyan maluma na wanda suna can daga mamlaka, Dr. Mu'az, Allah mai saka muku alkhairi, da Malam Habib Umar, da wanda suna ga nan ga Malam Ahmed Muhammad, su kuma muna gaida su, da Abdul Nasir Muhammad Aljo, su ne wanda suke ba mu shawarwari wanda ya kamata mu tafi da alamari. Ƙarshe muna gaida manyan Annujum Online TV, shine Armiya Abdulaziz zuwa ga Abdulrashid Abdulaziz da sauran Abdulaziz family. Muna gaida kuma babanmu Abdulaziz da Harun da uwayenmu kuma Masal Ajiya Salma da Ajiya Sauda da sauran duka baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka mu kowa alkhairi. Kuma muna roko Allah Ubangiji ya gwada muna next week walaka mu zo kuma mu continue mawdu mu. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.